To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma jami'ar da ta ba shi karramawa. Idan ba ku manta ba, jiya dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wata jami'a da ke ƙasar Amerika ta karrama shi, inda kuma wannan digirin girmamawa da aka ba shi lalle ya ma mawaƙin siyasa daɗi, sannan kuma masoyansu abin ya yi musu daɗi. Duk da dai shi wannan digiri da aka ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, mafi yawanci za ka ga 'yan hasadarsa ba za su taɓa jin daɗin haka ba, inda aka samu da dama wasu 'yan boko suka fito su ma suna kokawa akan cewar lalle su sun riga sun yi karatu tun da daɗewa, amma kuma an ba su takardar shaida na gama wannan karatu, amma kuma ba su da aikin da za su yi har yanzu, inda suka ce ga kuma wannan wanda yake mawaƙi lalle kwata-kwata bai yi karatun boko ba, amma kuma yanzu an ba shi digirin girmamawa, inda suka ce lalle wannan abun bai musu daɗi ba. Har ma a ƙarshe a garin Zaria lalle aka samu wani ɗan boko wanda ya ce lalle aƙalla ya kwashe shekaru 3 da kammala digiri, amma kuma ya ɗauki wannan takardu nashi ya ƙona, ganin cewar lallai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shi gashi nan ma bai yi karatun komai ba, amma kuma an ba shi shaidar digiri, inda ya ce lallai wannan karatun boko da ya haƙura da shi, gwanda ya koma kasuwanci. Shi dama a wannan lokaci lallai idan za ka yi karatun boko, kar ka ce za ka yi shi ne domin ka dogara da aikin gwamnati. Aikin gwamnati yana da matuƙar wahala, domin shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, duk da mutane suna ganin cewar lalle bai yi karatun boko ba, to amma kuma amfanin da yake ma mutanen ƙasar nan tamu lalle ya fi wanda ya kai matsayin farfesa amfani. Domin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa dai ya riga ya sani kuma ya ga irin taimakon da yake yi ma al'umma. In akwai ma abun da ya fi digiri na girmamawa, lalle za a iya ɗauka a ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin kuma ya cancanta, kuma lalle ya kamata a basa, domin dai duk da ake a wannan ƙasa tamu ba a taɓa samun wani fitaccen mawaƙi ba wanda yake son ko da wani lokaci ya ga talakawan shi sun ci gaba 100%, domin irin taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake ba talakawa masu ƙananan ƙarfi. Lalle masu hasashe sun nuna cewar lalle ko gwamnatin Najeriya ba ta taimako kamar yadda wannan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yi, domin shi ne mawaƙi wanda aka ga ko da wani lokaci yana gina manya-manyan masallatan Juma'a, sannan kuma yana gina manya-manyan makarantun Islamiyya da makarantun boko, kuma shi ne mawaƙi wanda aka sani a arewacin Najeriya ko da wani lokaci idan watan azumi ya kama zai sayi buhunan shinkafa sama da 1000, inda zai je asalin garin Kahutu na jihar Katsina inda aka haife shi kenan, inda duk wani magidanci lalle za a ɗauki wannan buhun shinkafa a bashi, a ce shi da iyalansa, a ɗauki kamar 10,000 ko 20,000 a bashi a ce ya yi cefane. Shi kaɗai ne aka samu duk a wannan masana'anta ta Kano yake irin wa'innan abubuwa. To kaga kuwa lalle dole ita wannan jami'a ta girmama shi ganin irin wannan ƙoƙarin da yayi. Abin da zai baka mamaki shine yau zaka ga ko da wani lokaci mutane duk wanda yake ke taimakon su zaka ga suna son shi 100%, amma abin da zai baka haushi shine duk wani wanda ya fito yana son ya zama zakara kuma ya zama mai ƙoƙari a ƙasar nan, sai ka ga ko da wani lokaci mutane suna kushe shi, sannan kuma kwata-kwata ba za su ba shi taimakon da ya kamata ba. Domin kafin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya shigo wannan masana'antar, lalle akwai fitaccen mawaƙi wanda ake kira Ɗan Musa, ya ce lalle lokacin da ya shigo wannan sana'a ta masana'antar Kano, lalle da ya zo ya sami 'yan wasan Hausa a wannan lokaci da suka gan shi ma suka kwashe da dariya, inda suka ce wai sun ɗauka ma almajiri ne ya zo bara, wanda ya ce kuma a yanzu haka baccin kuma ya yi kutsa-kutsa ya samu ya shiga wannan harka ta masana'antar Kano.
Inda ya ce waɗanda suka zo suna mishi dariya, a yanzu haka lalle ya zo ya fi su shahara, sannan kuma ya fi su ɗaukaka. Ita dama ko da wani lokaci lalle haka rayuwa take. Dama duk wanda kaga an mishi dariya, to lalle kuma a ƙarshe za ka ga lalle wata rana waɗanda suka wannan dariya su za su dawo suna yin kuka. Domin dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda ya fito wannan masana'antar Kano, akwai da dama waɗanda suka fito lalle suke goyon bayansa 100%, akwai kuma lalle waɗanda suke juya masa baya, cewar ganin irin wannan alherin da yake yi mutane, su kuma kwata-kwata ba sa son sa. Domin dai a wannan masana'anta ta Kano akwai babban jarumi wanda ake kira Tijjani Asase, wanda kowa san cewar shi Tijjani Asase lalle yana fitowa ɗan daba ne. Kuma tun kafin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya shigo wannan masana'antar ta Kano, lalle Tijjani Asase ya shigo ta kuma ya daɗe a cikinta, inda shi kanshi kwanan nan ya saki wani sabon bidiyo inda ya ce gaskiya irin taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake mishi, ya ce to lalle in dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana da rai, to lalle yanzu baya buƙatar taimakon duk wani ɗan siyasa in dai ba yana son mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba. Inda ya ce taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake bashi da kuma sauran mutane, ya ce wannan taimakon kaɗai ya ishe shi, tunda ya ce lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara aƙalla sun kai su kimanin mutum 500 wanda yake ba su ci da sha dukkaninsu, inda yake kuma kowa an ba shi gida, sannan kuma an ba shi kyautar mota, wanda shi kaɗai ne aka samu yake da irin wannan ƙoƙari. Abin da zai baka haushi shi Naziru Sarkin Waƙa, ko da wani lokaci lalle an san yana da kuɗi, amma shi kuɗinsa lalle ba na taimakon al'umma ne ba. Kuɗinsa lalle sai dai in mota ta zamani ta zo ya siya, sannan kuma in ya ga gida mai kyau ya siya, ya zo ya dinga alfahari da shi cewar lalle duk wannan masana'anta babu kamar sa. Duk da dai kowa san cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ya wuce Naziru 100%. Shi Naziru yakan fito ya hasala ce ta banza inda ya ƙi ya miƙa wuya, domin duk wanda Allah ya riga ɗaukaka, kai baka isa ka ce za ka ƙasƙantar da shi ba. Ita kuma dama duniya haka take, dole a ci kai kafi wani, wani ya fi ka. Kuma duk irin matsayin da ka kai, lalle za ka ga wannan matsayin da kake ganin kai ka rena shi ba bakin komai ba, wani yana son ya samu rabin sama bai samu ba. Domin shi kanshi Naziru Sarkin Waƙa, duk wannan matsayin da Allah ya riga ya bashi, to amma bai da godiyar Allah. Akwai mawaƙa da dama wanda suke so lallai su kai matsayin Naziru, amma kuma har yanzu ba su kai matsayin Naziru ba. Domin shi kanshi Naziru Sarkin Waƙa, tun kafin ya shigo wannan masana'anta ta Kano ya fara waƙa, lallai akwai mawaƙa da dama wanda suke yin waƙa wanda kuma har yanzu mu kanmu ba mu san su ba, amma sai dai in sun zo ana hira da su, suna ba tarihin rayuwarsu, za a gane cewa lallai sun riga Naziru Sarkin Waƙa shigowa wannan masana'anta. Amma shi kuma Naziru Sarkin Waƙa lallai ya fi su ɗaukaka ne. To kaga ya kamata duk abin da za ka yi lalle ka gode ma Allah, domin idan ba gode ma Allah ba, lalle sai ya gode ma azabarsa. To shi kuma in siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga duk abin da ya samu lalle yana fitowa ya ma Allah godiya. Kuma za ka ga duk abin da ya samu lalle Allah Allah yake lalle ya ɗauki wannan abin ya raba ma talakawa, ba gurin da yake lalle shi ya samu ya tara ba. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci Allah yana taimakon mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Za ka ga ana mishi kyauta kala kala, sannan kuma ana karrama shi kala kala, guri guri daban-daban. Ba inda za ka ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya shiga baka ga an bashi irin wannan karramawa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ma an damfari Rarara akan batun digirin girmamawa da aka bashi yau, wanda suka ce wai European American University ne ta bashi. To ga sanarwa a official page ɗinsu, ko kuma in ce website ɗin wannan makaranta ta European American University, sun sanar cewar ba su da bayani, ba su da masaniya akan girmama wani mutum mai suna Dauda Kahutu Rarara. Wannan mutumin daktan 'yan mola ko kuma daktan 'yan yago a cikin yawa ga da waya da cewa wai zan samu a dinga kiran ki dakta. Malam Dauda, Malam Dauda, Malam Dauda, daktan 'yan mola ko daktan 'yan yagwa, wanne daga ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da damfarar mutumin da aka yi. To in ba damfara ba, me ya kawo wannan batu? Duk wanda bai yadda ba ko wanda yake doubting, ya mun DM, ni zan tura mai link na wannan website din ya je ya tabbatar, ko kuma ka je kai searching website ɗinsu su European American University, za ka tabbatar, za ku tabbatar. La ilaha illallah, Malam Dauda yanka guda aka wa. La haula bi shahadillahi. To dama kai ina, kai ina magana wai digirin girmamawa? To akan me, akan me oga? Ha ba da Allah, buɗe ido.
Ana wata ga wata.
Da safen nan naga ana ta posting din cewa European University sun fito sun karyata cewa ba su suka ba wa Dr. Dauda Kahutu Rarara wannan matsayi na dokta ba. To, abu biyu zan ce zuwa uku. Wannan makaranta ta European University da kuka fito kuka ce ba ku kuka bayar ba, ku sani in ku kuka bayar, in ma ba ku kuka bayar ba, to an bayar muku kuma ta bayu. Na farko kenan. Na biyu, in ka cire irin su Dr. Isa Ali Pantami, malamin addinin Musulunci, da sauran malamai da ake ba su wannan matsayi na dokta, ba a taɓa ba ma wani mutum a Najeriya matsayin dokta irin Dauda Kahutu Rarara ba. Wallahi, wallahi babu wani mutum mai darajar da aka taɓa bashi, in ka cire malaman addini, wanda ya cancanta a bashi. In ku kuka bayar, in ma ba ku ba, ta bayu. Saboda mu muna son Dauda Kahutu Rarara don Allah, don kuma aikin alkhairin da yake yi. An yi mawaka da dama a baya kafin ma a san Rara, wanda sun samu dama a wannan lokacin. Duk da a wannan lokacin babu arziki, ƙasar ma ba ta da arzikin da take da shi yanzu. A wannan lokacin sun samu damar da suka samu, amma na rantse da Allah ba a taɓa mawaƙin da ya samu dama ya taimaki matasa a arewacin Najeriya irin Rara ba. Da wannan muke son shi don Allah, Allah kuma da muke son shi don shi ya san dalilin da ya sa muke son sa. Ko ku kuka baya kai, ni ba ban ma taɓa sanin akwai wannan makarantar ba sai sanadin Rara. Wai European University ne ko European country ne, ni ban ma san da ku ba ya dalilin Rara, ban ma san da ku ba. So Rara ɗaga muku daraja yayi, ɗaga muku kima yayi, ɗaga muku capacity yayi. I swear, na rantse da Allah ban ma san da wannan makarantar ba sai sanadin Dauda Kahutu Rarara, Dr. Dauda Kahutu Rarara. Wallahi in ana bada abin da yafi doctor, Rara yafi ƙarfin doctor ma. Muna nan muna kirkiran wani sabon title da zamu sa masa a sunansa. Ko ku bayar ko kar ku bayar, an bayar muku kuma ta bayu, kuma taimakon ku yayi. Ba ku taɓa ba mutum mai daraja, ka cire malaman addini, ba ku taɓa ba wani mutum mai daraja matsayin dokta wanda ya cancanci ku ba. Rara fa wallahi taimakon ku yayi karɓa. In ni ne shi, wallahi sai kun biya ni ma. Duk wanda zai zage ni ya zage ni. Kwana biyu dama ba ku zagen ba don gutsun uwarku gaba ɗaya ban jin daɗi. Yawwa, ni ban ma san da makarantar ba ma sai dalilin shi. To kun ci albarkacin Rara.